Hakanan siddan Amurka da Isra'ila ba za su zo su kama satar tattalin arzikin Najeriya ba. Kamar da hakanan siddan Amurka da Isra'ila ba za su zo su kama kashe mutane a Najeriya ba gaira ba dalili ba. Dole sai an samu wata masaka tsinke, an samu wata shubha da za a fake da ita sai aikata abin da ake so. Shubhar da suka laluba suka samu wacce suka tafi dacewa a Najeriya shine fakewa da rikicin addini a Najeriya. A cewar su, ana kashe Kiristoci a Najeriya ta hanyar haɗa kai da wasu fastoci waɗanda ba sa son zaman lafiya a arewacin Najeriya, suka je suka kai ƙara. Muna zargin cewa ba ƙarar suka kai ba, sa su aka yi suka kai ƙara. Rikicin Plateau wanda Alex Babir ya so ya tayar ya lafa, wutarsa ta kwanta da falalar Allah Subhanahu wata'ala, sannan da hankalin masu hankalin musulmai da Kiristoci. Sai dai ga wata wutar ana ƙwarin kunnuwa, inda ga wani Kirista ya fito yana zagin Qur'ani, yana zagin addinin Musulunci, yana ikirarin an kashe Kiristoci. A cewar ɗan gwagwarmaya Mahadi Shehu, wannan wata sabuwar yaudara ce da tsokala aka shiryo mana, kuma tafi kowace hatsari. Yana mai lallashin musulmai da su kwantar da hankali, domin makiya suna son su samu ƙofar da za su kutso arewacin Najeriya su daga kashe mutane ba gaira ba dalili, a sace tattalin arzikin ƙasa. Yana da matuƙar kyau mu saurari jawaban Mahadi Shehu daga farko har ƙarshe, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Tsine ma addinin Musulunci, Allah tsine ma Qur'ani dan nan da kake gani shi, Allah tsine ma wannan Qur'ani, addinin Musulunci, Allah tsine muku. Kisan nan da kuka yi ma matan nan, duk wanda suka kashe matan nan, Allah tsine musu albarka. Allah ya sa haka iyayensu za su mutu da baban baban su. Allah ya kashe ku yadda kuka kashe matan nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله ونعم الوكيل. Masu kallon mu, musamman musulmai, kun ga irin ta'addancin da aka yi mana, kun ga irin cin mutuncin da aka yi mana, kun ga irin cin zarafin da aka yi mana, kun ga irin wulakancin da aka yi mana, kun ga irin ƙasƙancin da aka yi mana, kun ga irin tura bango da aka yi, wanda ko zamanin kafiran da, ko kafiran da ba su da addini, mushrikai, wallahi tun daga farkon duniya har yau ba a taɓa yin irin wannan wulakancin mai irin wanda wannan makamashin jahannaman yi. Amma dai ku biyo ni ku ji dalilai. Kuma musulmai, ku yi hattara, ku kwantar da hankulanku, tarko ne aka kafa mana wallahi. Kuma in muka faɗa tarkon nan, shine tarkon ƙarshe. Saboda haka saƙo na farko shine ina ba mu haƙuri, ina kira ga mu danna zukatanmu, ina kira ga mu tara hankulan mu wuri ɗaya, don idan muka yi fushi, muka watsu, muka fashe, ba za mu samu nasara ba. Idan muka natsu, muka danna fushinmu, muka danna zuciyarmu, muka ƙi yin fushi, muka tsaya akan kalma ɗaya, nan ne za mu samu nasara. Duk wani abu saɓanin haka zai sa mu faɗa tarko. Ina ƙara maimaita wannan maganan, tarko ne aka kafa wa musulmi, musamman musulman Najeriya, musamman musulmin arewacin Najeriya. Ku kiyaye wannan magana. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wannan ɗan ta'addar da aka aiko da saƙo, wannan makamashin jahannama da yake wakiltar saƙo na dukunkune, wallahi ba shi kaɗai yake ba. Dama Hausawa na cewa idan ka ga tsohuwa a cikin daji tana ta rawa, tana rawa, tana rausayawa, tana takawa, amma ka diba gabas da yamma, kudu da arewa, ba ga mai kiɗa ba, kuma kai baka jin ƙarar kiɗan da ake mata tana rawa. To masu magana na cewa in kai baka san mai kiɗan ba, ta san mai kiɗan. Kuma in kai baka ji ƙarar dunduhar ba, ko kalangu ko sarewar, ita ta san ƙarar wannan dundufa, ta san ƙarar wannan kalangu, ta san ƙarar wannan sarewa. Wannan ba zai fito yayi wannan maganar ba hakanan kawai a shauƙin kansa, Babu dalili, akwai dalili, kuma da walaki goro a cikin miya. Kada ku manta, watanni 3 da suka wuce, shugaban ƙasar Isra'ila da na Amerika suka fara propaganda cewa za su zo su kare musulmin, za su zo su kare Kiristocin Najeriya saboda an yi masu kisa irin na gilla, kuma suna da muradin cewa sai sun zo sun kare Kiristoci saboda Kiristoci kawai ake kashe a Najeriya. Na biyu, majalisar Amerika yanzu haka tana nan tana tattauna yadda za a sa ma gwamnatin Najeriya matsin lamba cewa lalle dukkan kundin shari'a na Arewa wanda ya ƙunshi hukunci na kisa da hukunci na kisa idan an ci zarafin addinin Musulunci da hukunci na kisa idan mutum ya yarda, su sun ce sai dai a cire. Yana daga cikin sharuɗan da ake so a ƙaƙaba ma wannan gwamnati domin biyan bukatarsu. Amma kowa da ya san Amerika ƙarya addinin Kirista take yi, Isra'ila ƙarya addinin Kirista take. Kwanan nan Isra'ila ta hana Kiristocin Katolika su shiga cikin coci a Isra'ila domin su yi wannan bikin na Ista, ta hana su. Sannan kar ku manta, idan Isra'ila ta yi magana wai kare Kiristoci, ƙarya take. Ta kashe Kiristoci 'yan Falastina, ta kashe Kiristoci 'yan Iraki, ta kashe Kiristoci 'yan Iran, ta kashe Kiristoci 'yan Bosnia Herzegovina. Duk inda Isra'ila ta je ba ta maganan Kirista ko Musulmi, kisa take, kisa irin na gilla. Saboda ka yau Isra'ila ta magana addinin Kirista, mun san ƙarya ce, yaudara ce. Sannan shi kanshi Trump in yi magana addinin Musulmi, addinin Kirista, mun san ƙarya yake yi. Kiristoci nawa ya kashe, ya sanadiyar mutuwarsa a cikin Amerika da wajen Amerika? Amma dai ala kullu halin, akwai babban dalilin da yasa aka turo wannan ɗan ta'addar, wannan makamashin jahannaman, ya zo ya mana wannan ta'addancin. Ga dalilan. Dalili na farko shine ƙudurin Amerika da ƙudurin Isra'ila da sauran ƙungiyoyi maƙiya addinin Musulunci da Musulmai shine su kawo yaƙin basasa a arewan Najeriya. Wannan saƙon ba musulmin Najeriya kaɗai aka yi maka, a'a, an yi ne don musulmin arewa, saboda an san shi musulmin arewa ka taɓa mai komi, ka ɗora mashi talauci, ka ƙwace mashi ƙuri'a, ka hana shi zuwa gona, ka sace shi, ka saci matarsa, duk zai daure. Amma an sai idan aka taɓa addininsa, sai inda mai ya ƙare. Saboda ka an zo ne a taɓa addinin mu, musamman musulmin arewa, a taɓa addinin Musulunci, a zagan mana Annabi kamar aka zage shi yanzu, a zagan mana Alƙur'ani kamar aka zage shi yanzu, a zagi Allah muna ji muna gani, mu fito mu yi kashe-kashe, mu yi ƙone-ƙone, mu yi faɗa tsakaninmu da Kiristoci, wanda a cikin Kiristoci akwai mutanen kirki, akwai mutanen ƙwarai, akwai wanda suka san darajar addini, suka san darajar addinin su, suka san darajar addinin mu. Akwai masu tausayi, akwai masu rangwame, akwai masu taimako. So ake mu haɗa gaba ɗaya da marasa mutunci a cikinsu da masu mutunci a cikinsu, mu yi masu kuɗin goro, mu karkasa juna. Da mun fara wannan, sai American Israel su ce dama mun ce haka, sai sojojin America su ƙaru a Najeriya, dama akwai su, sojojin Isra'ila su ƙaru, dama akwai su. A zo a yi mana da baibayi, a yi mana ƙawanya, a yi mana kisa na gilla. Wannan shine ƙudurinsu. Na biyu shine, idan ko muka yi wannan kashe-kashe, muka yi wannan ƙone-ƙone, aka yi wannan faɗan, muka kasa dina zuciyarmu, to mun ba da dama ba za a yi zaɓe a arewa ba. Kundin tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama cewa idan aka samu rashin zaman lafiya a ƙasa ko a wani yankin ƙasa, to ya yanke dokar ta ɓaci, ba sai an yi zaɓe a wannan inda ake tashi hankali ba. Kun ga in muka ba da dama aka hana mutanen arewa yin zaɓe, to mun ba su abin da suke so, mun soka ma kanmu kuka da kanmu, mun hana kanmu 'yancin share ma kanmu hawaye. Saboda haka wannan abun na da alaƙa da waɗanda ba sa son a yi zaɓe, suna da waɗanda za su turo wannan ɗan iska, wannan makamashin jahannama, wannan tsinannen, Wannan la'anan nan an turo shi ne don ya hassala mu, mu yi tashin hankali, mu yi ƙone-ƙone, mu yi zage-zage, mu yi kashe-kashe, ta yadda za a samu dama salin alin ba za a yi zaɓe a arewa ba, kuma za a ci gaba da zaɓe a sauran yankin Najeriya, saboda ka 'yan ƙalilan mutane za su zaɓa shugaban ƙasa wanda suke so. Kada mu ba da wannan damar. Me ya kamata mu yanzu? Ni dai ga abin da ne, duk wani babban mutum da na sani a Najeriya na tura masa bidiyon nan. Duk wani malami da na sani a Najeriya na tura masa bidiyon nan. Duk wani pastor da na sani a Najeriya na tura masa bidiyon nan. Duk wani reverend na sani a Najeriya na tura mashi. Duk wani ɗan siyasa da na sani a Najeriya na tura mai. Duk wani gwamna da na sani a Najeriya na tura mai. Duk wani attajiri ko dattijo a arewa na tura. Mataki na biyu shine ya kamata malaman addinin Musulunci, da wanda suka yi Muslim Muslim ticket da wanda ba su yi ba, su samu murya ɗaya, ko a ƙarƙashin Sultan ko a ƙarƙashin wani ƙungiya da aka amince mawa, a fito a yi bayani na hankali, a sa a kira ga gwamnati ta ɗauki mataki wanda bayyananne, wanda za a gani an ɗauka akan wannan tsinanne, makamashin jahannama, la'ananne. A sa ma gwamnati ido a ga me za ta yi, kuma a tura ma dukkan jami'a cibiyoyin tsaro a ga me shugabannin cibiyoyin tsaro za su yi. A tura ma dukkan ministoci musulmi a ga me za su yi. A tura ma dukkan 'yan siyasa musulmi a ga me za su yi. Abin da za su yi ne zai ba mu fassarar menene matsayin musulmi a Najeriya. Dama da yanzu mun san muna da matsayi ɗaya: ba mu da gata, ba mu da matsayi, ba mu da uwa a murhu, ba mu da uba a gona, ba mu da kariya sai daga Allah. Amma wannan abin da aka yi mana shine zai ƙara tabbatar mana shin menene matsayin Najeriya, menene matsayin musulmin Najeriya a iya gwamnatin Bola Tinubu da Kashim. Yau ne za mu gani, yanzu ne za mu gani akan wannan al'amarin da za mu gani cewa shin da gaske ne shin wai ba a son mu dama, da gaske ne ba a ƙaunar mu, da gaske ne so ake sai an kai mu ƙarshe, da gaske ne so ake a mana kisa na ƙare dangi, da gaske ne so ake a ingiza mu mu yi faɗa yadda za a zo a karkashe mu. Wannan su ne matakan da ya kamata a ɗauka. Mu sanya ido, mu danna zuciya, mu yi haƙuri, kada mu fushi, kada mu ɗauki doka a hannunmu. Akwai dokar ƙasa wadda ya kamata a hukunta wannan bawan Allah da shi, tunda mun ga dokar da ake ɗauka wanda ya zo ya magana a cikin talabijin ko cikin rediyo. Mun ga irin dokar da ake ɗauka, musamman cibiyoyin tsaro su ɗauki mutum daga ya yi magana akan Isra'ila, ko ya yi magana akan Amerika, ko ya yi magana akan lalacewar gwamnati, a ɗauke shi a kai shi kotu a ɗaure. Akwai doka na nan ta musamman wadda ta daidai, ta kusa yin daidai da irin wannan abin da yi, ba kuma doka ba ce ta Musulunci. Ya Ubangiji Allah, ka bi mu hakkinmu. Allah ka isa mana. Allah ka ba mu haƙuri da kanka. Allah ka ba mu juriya da kanka. Allah ka ba mu jajircewa da kanka. Allah ka ba mu mafita da kanka. Allah ka ga abin da aka yi maka. Allah ka ga cin zarafin da aka yi maka, cin zarafin addininka da aka yi, cin zarafin annabinka da aka yi, cin zarafin littafinka da aka yi, cin zarafin musulmi da aka yi. Allah ka gani, Allah kai shaida ne. Allah ba abin da ya gagare ka. Allah ka gagari kowa, Allah ka gagari komi. Allah mun kawo kuka wurinka, ka share mana hawayenmu. Allah mun kawo ƙara, ka saurare mu. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka taimake mu. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Can wa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka wannan sako ne mai tsada, kuma bayanin da Mahadi Shehu yayi ya wanke mana dukkan wata damuwa. Na san cewa da yawa daga cikin al'ummar musulmai suna cikin ƙaiƙayin zuciya game da abin da yake faruwa, amma wannan jawabin zai sa musulmi ya samu kwanciyar hankali, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mushrikai sun kama wani sahabi, sai Ammar bin Yasir ne, suna gana masa azaba. Ba su gushe ba sai da suka sa ya zagi Allah da manzansa.
Kuma ƙarshe maza Allah ya ce ko gobe suka kama ka za su yi ma azaba, suka saka zage ni zagannin dan ka zauna lafiya. Allah kuma ya saukar da aya da take tabbatar da cewa abin da ya bai kafirci ba. A taƙaice, wannan zagin da wannan halakakken ya tarsasa mana ji a cikin kunnuwanmu, da haƙurin da muka yi, muna ji an zagi addinin mu, an zagi littafin mu, muka yi haƙuri. Wanda yana cikin babin tirsasa, domin idan muka fusata muka harzuka irin wannan lokacin, kamar maƙiyin mu yana so ya amfani da wannan dama ya tirsasa mu a je a zubda jinanan mu, a kashe mu. To dan za mu gane babu maraba tsakanin sahabin da aka kama ake duka, aka ce sai ya zagi Annabi sannan za a iya shi, da mu yanzu ake so a shigar da mu yaƙi, ake so mu ɗau makami mu faɗa cikin abin da za a yi asarar rayuka. Kamar da can kiyaye rayuwarsa da lafiyarsa ta sa Annabi ya ƙyale, ya ce in sun gama ka sun ƙara cewa ka zagen suna ma azaba ka maimaita. To mu ma haka za mu ji an zagi addinin mu, an zagi littafin mu, za mu yi haƙuri domin gudun tada fitina, domin so suke yi mu ɗauki makami, ƙarshe a zo a yi ta kashe al'ummar musulmai. Abin da ya faru a Gaza darasi ne ga al'ummar musulmai. Mu dai al'ummar arewacin Najeriya masu rauni ne, kuma tattalin arzikinmu wanda ake hari sananne ne. Don haka saƙon Mahadi Shehu yana kan hanya. Yan uwa, sai a mallaki zuciya, mu ci gaba da addu'a kan Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Duk wanda yake so sai haɗa rikici tsakanin musulmai da Kirista a Najeriya, Allah kai mana maganin sa. Sannan babban abin da ya kamace mu shine mu fita mu rijistar zaɓe, mu sabunta rijistar zaɓe. In zaɓe ya zo, mu yi ƙoƙari mu kawar da dukkan wata gwamnati da muke zargin Kiristoci suna da ɗaurin gindi a cikinta, musamman waɗanda ba sa son zaman lafiya daga cikin Kiristoci. Mu canza dukkan wata gwamnati wadda muke ganin ta gayyato wa Najeriya bala'in da ko Obasanjo bai gayyato mata ba na shigowar waɗannan mutanen masu jajayen kunnuwa. Allah Ubangiji ya kyauta.